Gidan Yari, Babi na 53. Bismillahirrahmanirrahim. Yaushe zai koyi al'adun Bahaushe ne na kunya? Tana wannan tunanin ta ji gaba ɗayanta ya cire hijabin jikinta. Ba ta ankara da komai ba ya shiga ba ta kyakkyawar kulawa. Mai tsuma bawa balle sabon shiga mai rikita ƙwaƙwalwa. Sai dai a lokacin da ya gama hawa caji sai kawai ya ruƙunƙume ta a jikinta, ya rufe idanuwansa ruf. Sannan ya hana ta miƙewa ta saka rigarta daga ita sai fan mai ɗan tsayi tamkar gajeren wando da rigar mama baƙaƙe masu kyan gaske. Kwanci tashi wajen satin Abdul 2 a gidansa tare da matansa. Kowacce safiya yakan yi ƙoƙarin haɗa su waje guda su ci abinci tare. Cin abincin da ba a taɓa gama shi a tare ba. Bai taɓa yi musu maganar haɗa kai ko raba kwana ba. Bai taɓa roƙar alfarmar su rinƙa gaisawa ba. Shi dai yakan je ya zo da kowacce har da Na'imar kuwa. A kowacce rana wani sabon kayan ne Na'ima za ta kashe tana walwali abinta. Ba ta taɓa maimaita kaya ba idan har za su haɗu da Hafsat. A kullum burinta ta ga yanayin Hafsat a tsaye. Sai dai hakan ya gagara. Sannan tana mamakin irin yadda kowane lokaci Hafsat ɗin ke zuwa da hijabi. Kullum ita dai sabon hijabi ne za ta saka mai shegen kyau. Wani kalar ɗinkin hijab ɗin ita kanta takan ƙara kallonsa. Wata irin shaƙuwa ce Abdul ya saka a tsakaninsa da Hafsat. Ya mayar da leɓenta wajen wasansa. Yakan kai musu cafka ko a wane lokaci ya yi muradin hakan. Yakan zauna a ƙasa saman kafet ya ware ƙafafuwansa ya cire mata manyan suturunta. Ya zaunar da ita a tsakiyar ƙafafuwansa su yi ta buga gem a wayarsa. Sukan yi barci a haka. Wani lokacin zai saka kuɗi ya ce idan ta kayar da shi. Haka za su yi ta kokuwa suna ƙarawa yana ƙyalƙyala dariya yana ƙarawa. Tun tana kawar da leɓenta daga bakinsa har ta koyi riƙewa da kanta. Ita kanta ta koyi tsotsar leɓensa tamkar ta samu alewa. Sai dai wani lamari da ba ta gane ba, Abdul bai taɓa zarce haka da ita ba. Ba ta taɓa yi ba. Ba ta taɓa maganar haka ake yi da wani ba. Hasali ma a makarantar Islamiyya ta fahimci miji na zuwar wa mace. Zaune take da Abdul. Tana ganin irin yadda yake da mugun son mu'amalar taɓa jikin mace. Abubuwa da dama ke shigo mata ƙwaƙwalwa. Me ke faruwa ne? Shin haka yake da Na'imar ma? Mai ya sa da dama lokuta sai ya rikice ya damƙi jikinta, sai kawai ya jirkice ko ya miƙe ya fita? Mai ya sa wani sa'in yake saurin sadda kansa idan ya kalli halittar jikinta? Shin auren bakin nan ya tsaya ko kala-kala ne? Ta fara yi wa kanta tambayoyin abin da ke faruwa tsakaninta da Abdul. Ba su taɓa furta wa juna kalmar so ba, amma shaƙuwar da ke tsakaninsu ta ƙara girmama ta yi nisan da su kansu ba su ankara ba. Ba su taɓa kawo maganar BS ba, ba su taɓa maganar wani bayansa ba. Ba ta taɓa yi masa maganar matarsa ba, bai taɓa kwana a ɗakinta ba, hasali ma bai taɓa hawa shimfiɗarta ba. Ɓangaren Abdul kuwa yana cikin wata irin rayuwa ta matsi. Buƙatar ta yake, so yake jininsa da nata ya gaurayu su zamo abu ɗaya. So yake ya buɗe ido ya ganta a matsayin wacce ya mayar tasa shi nata. Ya rasa yaya zai yi da abin da yake ji a kanta. Hafsa dai ya gama sallamawar cewar ya yi zaman kare ta, hana ta zama da BS, tsayuwa a duk lokacin da za su iya yin hira don ya hana su. Kawai bisa dalilin ƙwaya ɗaya tak. Wannan dalilin shi ne ya saka ya kasa mayar da Hafsat mace irin na kowa. Shi ya saka masa mugun jin abin da yake ji a tattare da ita. Yana wuni idanuwansa buɗe. Idan ya tuna cewa waninsa ya wulaƙanta masa ita. Yaya zai yi? Yaya zai yi ne? Yau ta kama daren Laraba. Wajen ƙarfe 2 ya miƙe da ƙyar yana layi ya tafi ɗakin Na'ima. Tarar da maganin ciwon mara ajiye kusa da bed ɗinta ya yi. Audugar mata kuwa ajiye ɗan nesa da bed ɗin nata ita kuwa ta samu barci. Tsuru ya tsira mata ido haka kuma audugar gaba ɗaya jikinsa rawa yake. Hankalinsa ne ya ji yana ƙara tashi fiye da yadda yake tunani. A hankali ya kai zaune yana kallon yadda jikinsa ke rawa sosai da sosai. Zuciyarsa ce ya ji tana wani irin gudu. A hankali yake saka leɓensa na ƙasa cikin bakinsa ya shiga tsotsa. So yake ya saka kanshi haƙuri a haka sai dai abin ya kasa samuwa. Da sauri ya miƙe tsaye yana jin gabansa na faɗuwa. Juyawa ya yi yana wani irin takun sauri ya nufi ɗakinta. Idanuwansa har rufewa suke son yi, tsabar bala'in da ya kunno shi. Tura ƙofar ya yi ya shiga, da takunsa ɗai-ɗai yake da faɗuwar gabansa, a haka har ya sadda kansa da ɗakinta na barci. Ƙarar ruwa yake jiyowa daga bayi. Agogon ɗakin ya kai wa kallo, ya ga ƙarfe 2 ne har ta gota. Amma me ya hana ta barci har a irin wannan lokacin? Yana cikin tunanin shiga bayin sai ga ta ta fito da towel ɗaure a ƙirjinta. Gabanta ne ta ji ya faɗi ganinsa a irin wannan lokacin a ɓangarenta.
Don ba a taɓa haka ba. Da sauri ta ƙarasa inda yake tsaye tana kallonsa ta ce, "Abdul, lafiya me ke faruwa?" Abdul ya tsira wa towel ɗin jikinta ido. A hankali ya kamo tsintsiyar hannunta ya nufi bakin gado da ita, da yake ganin ya sha gyara da fara ƙal ɗin abin shimfiɗar gado. Yana zuwa ya ja ya tsaya a gaban gadon, sai kuma ya juyo yana kallonta. Ajiyar zuciya ya sauke yana mamakin wai nauyin mace ne yake ji yau a gabansa, bayan irin halin da yake ciki. Bai iya yi mata magana ba sai janyo ta da ya yi da kyau jikinsa ya shiga ƙoƙarin tura 'yan aike. Hafsat da ke lumshe ido a ƙasan ranta take ayyana, "Abdul ba dai jaraba ba. Da irin wannan tsohon daren zai wani zo ya cacakula ta ya tafi abinsa?" Abdul kam da kyau ya rinƙa tura 'yan aike, har ta kai ga yana ƙoƙarin zame towel ɗin jikinta. Riƙe towel ɗin Hafsa ta yi, tana ƙiƙƙifta ido. A hankali a fili kuma ta ce, "Abdul, mene ne wai ba ma haka fa?" Abdul ya kalle ta da kyau, "Wane irin ba sa haka? Da shi ne ba sa hakan? Shi mijinta na sunna? Shi da ya ga zai iya yin hakan a yau shi ne ita za ta nuna masa bai kai matsayin ba?" A wannan rana sai Abdul ya ɗauke ta gaba ɗayanta ya dire ta saman gadon. Ƙarfinsa ya nuna mata daban ne da nata ta hanyar yaye towel ɗin baki ɗaya. Haske ne da ɗakin. Hakan ya saka ba abin da ya zama sirri wa idanuwansa. Gaba ɗaya sai ya fara ruwan ido. Ya kalli nan ya kalli can. Gaba ɗaya sun canza masa ba kamar yadda ya gansu a ranar da ya kama Mamuda na faman afka mata ba. A yanzu sun ƙara cika sun ƙara yin jajir da su. Kawunansu ya tsira wa ido yana kallo. Yanzu a haka suka taɓa masa? A haka suka mori sirrinsa? Jin zai ƙara shiga irin halin da yakan shiga lokuta da dama ya saka shi lumshe idanuwansa. A hankali ya kai leɓensa da ke rawa saman wanda ya fi tsole masa ido. Ba tare da wani ɓata lokaci ba Abdul ya shiga baiwa wannan fanni haƙƙinsa cikin natsuwa, amma kuma jikinsa na rawa. Hafsa gaba ɗaya ta zaro idanuwanta tana kallon ikon Allahn da ke faruwa da ita. Haka kuma jikinta ya ɗauka yana shaidawa cewa yau ya samu sabon salo. A hankali Abdul ya rinƙa sauka da harshensa yana mai ƙara hawa gaba ɗayansa saman Italian bed ɗin da ke ɗakin, yana siɗar duk wani fanni na jikinta. Sai da ya zo yana kokwanto yana tsoro-tsoro tarar da mugun abu, sai ga shi ya raƙarƙashe ya zubar mata baki ɗayansa ya ɗauki hanya. Hafsa kam yadda ka san an yi wasan kura da ita, gaba ɗayanta ta hargitse jikinta ya rikice. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take faɗi. Tun daga lokacin da Abdul ya hayar mata da sirrin da yake ɓoyewa a cikin wandonsa, ba shi da niyyar dakatawa. Bai wata-wata ba ya kuma fahimtar da ita a haka zai je wajen da ɗan ƙaramin yatsanta ba ya shiga. Sai ta dawo ta rinƙa sallallami tana ƙugin kiran sunansa. Ta haɗa shi da sunaye masu daraja da kiran masa ko ya haukace ne. Faɗi take, "Ba fa nan ba ne. Ka bari, kar ka kashe ni." Abdul kam a lokacin da ya fahimci cewa Hafsa ɗin Malam ƙauriyarsa, yarinyar da ta rayu cikin gidan yari, ta fito ta je gidan horo, yarinyar da ta rinƙa cika dare da ƙato a wajen rawa, yarinyar da ta ratsa dubbai tana neman fitina, wannan yarinyar da ya kama ta a ɗaki ɗaya da abokinsa ba riga jikinta, abokinsa da ɗan gajeren wando, halittarsa ta nuna yana dab da aikata aiki da ita, wannan yarinyar da ake kira da tafi yawon bariki, wacce ya jima yana kai wa hari a matsayinta na halaliyarsa, sai dai tsoron samunta a baibai ya hana shi zuwa, wacce tarin kishinta ya saka masa tsoron tabbatuwar hasashensa a kanta, har ya kasa tabbatar da ita a matarsa, ita ce a yau kwance a gabansa, irin mace mai shirin haihuwa, ya gane da kansa cewa a rufe take, budurwa ce mai tare da kimarta ta 'ya mace, ko rauni babu, shi ne da kansa yake shirin gwangwajewa da wannan lamari, sai kawai ya ba da kaimi. Sam ya kasa fahimtar ihun da take na ƙara masa kaimi ne ko na shiga uku. Shi dai kunnayensa sai suka karkata a na ƙara masa ƙaimi ne. A hankali ya ce, "Hafsa, ina son ki sosai." Hafsa kam ba ta ji ba, ba ta ma fahimta ba. A tunaninta dare biyu ne aka haɗa mata, bayan gaba ɗaya bai fi awa ba ya dakatar da kansa don kansa. Wani irin kuka take tana faɗin, "Abdul, ban yafe maka ba, dama na san ba ka so na, don me za ka hayayyaƙe mini?" Abdul kam gaba ɗayansa a wani yanayi yake, so yake ya saka ihun murna ya kwaso shoki, so yake ya sauka ya dira ya kama ta su kwaso shoki, so yake ya kama leɓunan nan nata ya cinye baki ɗaya, sai dai ba hali.
Ba hali, domin ya samu nutsuwa da ita a ƙanƙanin lokaci, amma kunyarta ta hana shi taɓuka wani lamarin. Sauraron kukanta kawai yake. Ya san bai taɓa zaginta ko nuna mata muguwar magana a gabanta ba, amma ya ƙaurace wa shimfiɗarta na tsayin lokaci a matsayinta na mace. Ashe ba ta taɓa yi ba. Ashe ba ta san mene ne abin ba ma. Cewa fa take Abdul ba nan ba ne. Me kake son yi min? Abdul kar ka cire ni. Muryarta ce ta kuma dukan kunnensa, inda muryar ta ƙara shaƙewa ta ce, "Wallahi gidan Malam zan koma, ba zan yarda ka halaka ni ba. Gidan Malam zan koma." A hankali ya miƙo hannunsa ya shafi dogon gadon bayanta. Muryarsa raɗau ya ce, "Za mu je tare ƙauriyata." Hafsa ta ji kamar ta tsitstsine masa ma ita ta huta. Da ƙarfi ta ce, "Ban yafe maka ba." Abdul ya ce, "Ni kuwa na yafe miki." Haushi ne ya ƙara kama ta, tana so ta tashi ta kasa. Kukan ta ci gaba da yi a hankali. Abdul ya sauke ajiyar zuciya. Murmushi ya yi ya ce, "An ji kunya. Kin riƙe bindiga ma amma wannan ɗan abin ya saka ki sai bori kike. Ƙauriyata har harbinki aka taɓa yi fa, amma shi ne za ki rinƙa wani ihu don kawai na yi?" Hafsa ta rintse idanuwanta, ji take tamkar an watsa mata barkono. Tana jin sai miƙe ya shiga bayinta. Ba jimawa ya dawo ya ɗauke ta ya shige bayin da ita. Ido kawai take zarowa. Tana ji tana gani ya tsoma ta a cikin ruwa masu zafi. Baki kawai ta dantse da haƙoranta tana rirriƙe jikinta. Zama ya shiga shi ma ya yi cikin ruwan yana kallon ta. Ruwan ya ɗauka ya ɗan watsa mata a jikinta. Hakan ya saka ta buɗe idanuwanta tana kallon sa. A hankali ya ce, "Wallahi ko kallon nan da suka yi ban yafe ba. Allah ya isar min." Hararsa ta yi sannan ta kawar da dubanta. Abdul ya ce, "Wai kin san me ya hana BS zuwa ranar nan da kika yi ta ihu ke BS?" Kallonta ta maido kansa da wani mugun haushi tana kallonsa. Bakinsa ya taɓe ya ce, "Babansa ne ya hana shi. Wannan GN ɗin naku shi ne babansa. Da ya so ya yi gardama sai aka ce da shi ya zaɓi aikinsa ko ke." Ba ta san lokacin da ta ce, "BS ba zai taɓa zaɓar aiki a kaina ba Abdul." Abdul ya yi murmushi. A hankali ya ce, "Hafsa, na yi halin ko? Ai kin san aikina ne na yi." Ita dai sai kawar da kai take tana jin kunyarsa kamar me, amma shi ya ƙi ganewa. A haka ya gama tana ƙi yana biye mata. Har ta yi wanka ya kuma niyyar ɗauko ta. Gane hakan da ta yi ya saka ta ƙarewa ta shiga takawa a hankali har ta fita a bayin. Tsayuwa ta yi tana kallon gadonta ba zai kwantu ba. Kamar ba shi ne ta sha famar shimfiɗawa ba yanzu, shi ne ya wulaƙanta mata har haka. Bai tsaya neman shawararta ba ya kuma ɗaukar ta. Luf kawai ta yi a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya har ta ji ya shimfiɗe ta. Ni'imar wajen ya saka ta ƙara kwantawa tana sauke ajiyar zuciya. Shimfiɗar ya bi. A hankali ya saka ta cikin jikinsa. To masu saurare.